A kira ki ne. Ji nake kamar rai zai halinsa.
Umma, ki daina faɗan haka. Ciwo daban, mutuwa daban. Za ki warke insha Allahu.
Talatu, na zan yi na warke, Talatu, ban taɓa shan magani ba.
Umma, Allah ne yake warkarwa. Kuma yana da ikon yin haka ko ba a sha magani ba, Umma.
Na sani, Talatu, amma dai ya fi na sha.
Umma, kin sha sassaƙen nan da na kawo miki?
Ba irin sassaƙen da ban sha ba, Talatu. Ba sassaƙe ne irin maganin ciwon nan nawa ba.
Umma, kin san ba mu da halin sayan maganin da aka rubuta maki saboda kuɗinsa ya fi ₦1000.
Na sani, talaucinmu zai zama sanadin rayuwa.
Umma, ba zai zama ba, zan san yadda za ni mu samu kuɗin da za a siyi maganin nan.
A'a, Talatu, ban wajabta miki abin da na san ba za ki iya ba.
Umma, ba ki da kowa sai ni. Ba zan iya zuba ido ba kina jin jiki ban taɓuka komai ba.
Talatu, kada ki yi wata bubbuga a kan jinyar nan. Talatu, Talatu.
Wa alaikum salam.
Sannu, Alhaji.
Yawa, sannu.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Na gaji. Alhaji, na zo neman taimako. Mahaifiyata ba ta lafiya, ta daɗe tana jinya. Kuma wani lokaci ma har sai ta yi ta hayyacinta.
Subhanallah. Me yake damunta?
Likita ya ce mana typhoid ke damunta.
To yarinya, in banda abinki, ni da ba likita ba a ƙauyen nan, kya kamun maganar wata cuta? Ni ba likita ba, ba komai ba, wani taimako kuma zan yi?
Alhaji, likita ne ya rubuta mana magani ₦1000.
1000?
Eh.
Eh, gaskiya ne, abin a taimaka muku ne. To amma magana ta gaskiya, matsala ta ɗaya ce. Ni kuɗina ba na aje su a gida. Kin sani ni kuɗina na kasuwanci ne. Kuma yau ka je ka ci wannan kasuwa, gobe ka tafi wannan, jibi ka tafi wannan, ina kai ina aje kuɗi a gida. To amma abin da za a yi, nan da kwana 7 ki dawo, zan taimaka muku, ko ba a samu 1000 ba za a samu wani abu.
Alhaji, kwana 7 shi ka taimaka min ko da wani abu.
To ai ni ma nan da ke ganin a magashiyan din nake, naira ɗaya nan da yake gani da yake gani ba na magani. Kuma ni kaina ban kaina magani ba, ina ni ina maganin larurar wani. Tunda ta ce nan da kwana 7, a ci gaba da mata addu'a, Allah tallafi kafaɗinta, nan da kwana 7 abin da na taimaka kuma sai a nemi maganin.
Kwana 7.
Yawwa, Allah ya bata lafiya.
Baba na nan?
Yana nan, yana bayi, bari ya fito. Allah sarki Laraba, jikin da ya ki daɗi har yanzu.
Da Umma, jikin mamanmu ne ya yi tsanani.
Ha, Allah ya bata lafiya.
Me yake faruwa?
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Na gaji.
A gajiya.
Wallahi malam, kaga Talatu ce ta zo, jikin Laraba ya yi tsanani. Ka Allah ya sawaƙe.
Amin. Dama baba na zo ne a rubuta magani asibiti 1000. Wallahi baba, tunda aka rubuta mana har yanzu ko guda ɗaya ba mu saya ba. Shine nake so ka taimaka mana da ko da kuɗi kaɗan ne wanda za mu je mu saya wanda za ta fara sha.
To shin Talatu, wannan kuɗi ni yanzu idan zan same su?
Haba malam. Haba malam. In ba ka da ko 100, ba ga akuya ba, A kama akuyan nan mana aje a sai da ita a ba su kuɗin su yi magani. Me amfanin ta?
Haba Hauwa. Wannan akuya da nake mata zaton cewar za ta ringa haihuwar uku uku an kama ta a siyar.
Malam, in ma dubu dubu akuyan nan za ta haifa, ina cin mahaifin yarinyar nan shi ya baka uwarta ta haifa maka ita. Menene dan ka bayar an wa matarsa magani?
To da ya bani, kin san tsakaninmu da shi?
Ba wani abu malam a tsakaninku. Mutunci ne kawai irin na bawan Allah nan yasa ya ɗauki akuyan nan ya baka. Ni kuma na ga mutanen nan ai sun fi daraja akuyan nan a wurinka. Menene akuya? Me aka yi akuya da ba za ka bayar a sayar a yau baiwa Allah nan magani ba?
To sai ki shaida, kin san tsakaninmu da shi? Talatu, ki je gidan, ina zuwa. Allah ya soke.
Ki daina kuka, kuka baya amfana komai.
Umma, na yi ƙoƙarin duk abin da ya za ta iya yi ma uwarta idan tana cikin irin hali irin naki. Amma na kasa samun komai.
Mutum ba zai iya amfana komai ba. Ladi, na san kin yi iyayenki. Allah ya miki albarka.
Umma, a shirye nake na yi aiki irin na maza. Tun daga leburanci har zuwa wankin takalmi, don na tara abin da zai iya zame maki kuɗin magani. Amma ina ji a jikina kamar lokaci ya yi kaɗan da zan iya yin haka.
Gaskiya ne Talatu, lokaci ya yi gudu, lokaci ya ƙure Talatu. Allah shi ne zai mana magani. Yana bakin ƙoƙarinki, Allah ya miki albarka.
Kina ƙara jin jiki kowace rana. Ya Allah, kai mana maganin abin da muka kasa yi.
Amin Talatu. Talatu, akwai abin da zan iya ci? Ina jin yunwa Talatu.
Abin da za ki ci, Umma?
Lafiya kan Talatin kenan. Kuna nan kalan.
Dama zuwa ne da Allah ki taimaka mana da abinci, kin san har yanzu Umma ba ta da lafiya.
Har yanzu jikin nata?
Eh.
Ikon Allah. To, kun ga tsintsiyar nan ƙara samun shara. Bari in ɗauko miki abinci. Yawwa. Ga abinci. Ban tsintsiya. Yawwa, to ɗan ƙara samun wanke-wanken nan.
Kin san tana jin jiki, ki bani in kai mata sai in dawo.
Yanzu sai ƙuda sun gama bi min kwanukan sun bubushe sannan ki min wanke da Allah ɗan ƙara samun, kin ji ya albarka yadda aka haifa tsiya na bacci. Ƙara samun maza maza, ni ma bari in kwashe sharan. Ga abincin ai.
Kai sai in mamaki ko wallahi. Ni ma da na yi noman ba cewa ne a bani fara a bani ja ba. Kowace ci ake yi. Ka mai magana jazz zan zuba ma. Na batta a rabon. Ana dai irga ko. A ko. Ko ga an kama mara kyau.
Ana Alhaji.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya Talatu? Ba gajiya.
Alhaji, dama na zo ne satin yayi, shine nace bari in zo.
Shine ba za ki zo ba sai lokacin da aka ga ina ƙirga kuɗi? To bari in gaya miki wani abu. Wannan harka ma da ke gani faɗuwa aka yi. Uwar kuɗin ma bata dawo ba. Barantana a ce an ci riba har ma a yi tunanin za a yi wani abin alheri. Ina so ki fahimci wani abu. Ni in kin ga na yi alheri to sai uwar kuɗi ta dawo na ga ribar da aka samu, sannan sai in auna abin da zan yi.
Alhaji, kai kace in kwana 7 ta yi in zo an sa.
To da na ce ki dawo yau, kawai sai ki biyo ni kamar wanda ake bi bashi. Ina laifin ma ki dan daga min kwana 1 ko kwana 2 kamar yadda ake yi. Ko bashi ake bi na yi abin da za mun kenan irin wannan diran mikiyar. Ina tsakiyar neman duniya ta a zo a katse min hanzari akan ba da wani taimako. To ba zan ba.
Alhaji, ka taimaka, tana cikin hali. Alhaji, mahaifina ya daɗe yana maka hidima kafin ya rasu. Idan ba za ka taimaka min ba, ka bani cikin bashin da yake binka.
Yanzu na gane. An zo wajen. Ki ce tun zuwan da kike dama ba wani abu ne yake kawo ki ba. Kawai kina son ki ci min mutunci, ki ci zarafi na ne. To bari in gaya miki wani abu. Ni duk wanda yake min aiki in kin ga na riƙe kuɗinsa to bai ƙarasa mana aiki ba ne. Dan haka ni ban san yana bi na wani abu ba. Idan kuma kin tabbata yana bi na to ba zan bayar ba. Duk duniya idan akwai wanda zai zo ya kwatan miki, ya zo ya kwatan miki, ina nan ina jiran shi.
Alhaji kenan, wanda zai kwatan min yana jin ka.
Wanda zai kwatan masa yana jina kenan ko?
Ni ne na yau, ni Allah, ni dai na shiga uku ni yau na. Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma.
Likitancin nan abin sai dai kawai mu ce mun gode wa Allah.
Ai likita ba kuna murmurawa ba. Wallahi wannan aikin na da na yi boko ni ma shi zan ai da na yi boko billahi lazi shi zan riƙe wuta.
Allah.
To abin ka daga nan namu mu ga wannan gatari ne muka saba.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ne.
A'a. Budurwar ƙauye.
Dakta.
Ya aka yi?
Lafiya lau dakta, wurin ka na zo.
To lafiya dai?
Lafiya lau dakta, umma ta ce jikinta yayi tsanani.
Allahu akbar, me yake damunta?
Wallahi dakta ba ta lafiya, typhoid ke damunta.
Typhoid. To wani magani aka rubuto?
Ah. Kati ne ka ga na manta da shi.
Ki sauri ki je ki ɗauko katin, maza ki dawo ki karɓa. Maza budurwar ƙauye, Allah ya ba ta lafiya. Marainiya ce gidan malam ilimi mai kayan miya ce. Ikon Allah, ko ka gane ta ko?
Dakta kuna kashewa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa kuna kashewa.
Allah.
Yanzu kai irin wannan tsala-tsalan yaran ne suke shigowa cikin kemis ɗin nan naka.
Wallahi tallahi.
Kai daɗi ya muku yawa dakta. Billahi allazi. Ba barin gaya ba gaskiya ko. Kar ka zauna kyau kanka ka sassaɓa banza tofi. Ita fa rayuwar nan ta koma ka miƙa a miƙa ma.
Kai ina faɗa maka cewar marainiya ce kana faɗa min haka, wace irin magana kake yi?
Dakta dakta yan boko ya zamani. Ah, to abin da rage magana. Wannan irin wannan tsale-tsale yaran suna zuwa su nema daɗin baki, baba na ba lafiya, shikenan to ka yarda babu lafiya. Zaka bata magani, zaka bata lafiya, kai kuma ka gane irin koya.
Ban gane ba.
Zo mana.
A haba abokina haba. Ina gaya ma yarinyar nan marainiya ce ba ta da uba.
Billahi la ilaha illa huwa da ka ɗau shawara ta. Ina gaya ma gaskiya wallahi. In ba ga baka sassaɓa ba ai tema. Amma wannan shine sai ka sauke kamar da je a gari.
Kyakkyawa fa.
Ke ba ganta ba ne ne? Ba ga yake ta miƙa wuya ba ka?
Ne ba kyau ba akwai ta.
Ko abokina, kuma fa haka ne.
Wani da ke magana da ya da ya dace kai kenan. Allah ya kanka jira, kanka jira komai dakta.
Haka ne fa.
Haka fa za ka yi, kakka ya dake wa kanka sassaɓa billahi lazi.
Allah.
Idan.
Salamu alaikum.
To, katin ne wannan?
Eh, shi ne wannan katin.
To amma Talatu, wannan maganin mai ɗimbin kuɗi haka, kuɗin ya yi yawa Talatu.
Dakta, ka taimaka ka bamu bashi, in ta samu sauƙi za a biya ka.
A'a, ba magana bashi a nan. Na amince zan baki wannan magani, amma za ki biya ni nema ta wani ɓangaren.
Ta wace hanya zan iya biyan ka? Faɗa min dan Allah.
Ki bani kanki gare ni. Ni kuma maganin nan ko na nawa ne zan baki, kin ga dai kuɗin da yawa.
La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Dan Jummai, ka taimaka min, ba zan iya yin haka ba.
To shikenan, ni ma gaskiya ba zan iya hakan ba.
Dan Allah ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka.
Kina ɓata kanki lokaci, abun nan mai yiwuwa ne a yayyu kawai, tun da gashi na bayyana miki da Hausa kuma. Ni ina ganin mara lafiyar nan tana cikin buƙatar magani ne a wannan halin. Shi yasa na ga ya kamata.
Umma. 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 Ya aka yi? Umma. Wai ni Allah na shiga uku. Wayo Allah Umma, ya aka yi? Bari in je in kira Sani mai amalanke mu je asibiti.
Sannu a jiki.
Da sauƙi.
Ki gaggauta kawo waɗannan magungunan, in ba haka ba ceto ranta zai yi wahala.
Salamu alaikum.
Menene yaya? Menene? Ya mutu?
Ciki ne ya yi tsanani. Ina baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni kin yanka min gaba. Na ɗauka rasuwa ta yi.
Ina baba?
Baba baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Ya haƙuri, ki daina kuka dan Allah, kin ji? Kin ga Wannan magani ne na farko shi. Magani 100 babu yake. Kin gane? Ki je ki jiƙa mata shi a ruwa. Ki ba ta ta riƙa sha. In Allah ya da kowane irin ciwo ke damun Laraba, Allah zai maganin sa. Kin ji? Ki yi haƙuri. Ki jiƙa mata ta sha, ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Wannan ciwo tuci ta zo.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana, lokaci na ƙuriya ma umma na, dan Allah dan Annabi ka taimaka man da maganin nan, Dan Jummai.
Sha nake mun riga mun gama magana da ke. Magana ce ta cewar ki amince wannan da tuni mahaifiyarki fa ta samu sauƙi, kin tsaya kina ɓata kanki lokaci. Na gaya miki kuma ko.
Gaskiya Dan Jummai, ni ba zan iya abin da kake nema. In ka taimaka min, Allah zai taimake ka kai ma.
Yanzu sai aka ce miki Allah ba taimako na, ko dole sai na taimaka miki Allah zai taimaka ni? Daman ni Allah yana taimaka min.
Dan Allah Dan Jummai, ka taimaka min magana maganin nan.
Kin ga, dan Allah abin da nake so da ke, kin gani aiki nake yi, ki yi haƙuri ki tafi daga nan. In dai ba za ki amince da abin da aka faɗa miki ba, to ki yi haƙuri. Aba, abokina ya bani shawara. Shawara abokina sai na bi ta.
Likita, lafiya?
Ta rasu. Kin kashe ta a matsayin ta na mahaifiyarki da kika kasa samu mata magani. Wadda ta raine ki tun kina ƙarama. Lokacin da baki san kanki.
Dan Jummai.
Me kuma ya dawo da ke bayan mun gama magana da ke?
Dan Jummai, na amince, ba ni da zaɓi. Ka bani maganin kai abin da kake so ka yi da ni.
Eh to, in kin yi haka kin taimaki mahaifiyarki.
Dan Jummai, ka taimaka ka fara bani maganin in kai mata, zan dawo ne maka alƙawarin zan dawo.
In kin ga na baki wannan maganin, Talatu, to kin yarda da abin da muka yi magana ne.
Dan Jummai, ka taimaka min, a matsa ake da maganin nan, idan ban kai ba akwai matsala.
Ke ni ma a matsa nake, kuma na miki alƙawari ni ma idan dai an gama zan baki maganin nan, ba wani abu ba ne.
Zan cika alƙawari bayan na kai zan dawo lalle.
Kin ga fa ni sauri take ma fa na tashi.
To shikenan mu shiga.
To kin yadda? Yanzu bari in aje katin na zo in duba magunguna.
Ya aka yi wai? Wani irin faci? Kuma faci muka ƙara yi? Kai, ni dai na shiga uku. Dan Allah ka taimaka ko bakin hanya ka ida kai ni.
Likita, ga maganin na kawo.
Ki haƙuri, mahaifiyarki ta.